To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Gani tare da Bahagon Alkawoje. Bahagon Alkawoje, barkanka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana musulmi, ina gaida kowa da kowa, ina ma kowa fata alheri da fatan kowa yana lafiya da fatan ayi sallah lafiya. Ina gaida kowa da kowa.
Bahagon Alkawoje, na ga sai matso ne kake saboda kaman a tsorace kake. Dan mu zaka kaman a tsorace kake, dan mu zaka dan haka saboda kaman na fahimci kaman a tsorace kake. Bahagon Alkawoje, tsoron Alƙanin Bellon ne yasa kake ta matso ni ko kuma dai me yake faruwa ne? Kaman kana tsoron Alƙanin Bello, kaman ka jin cewa Alƙanin Bello ya shigo kuma yaronka ya shigo. To me za ka ce wa 'yan kallo da farko?
To wallahi li Allah tuba li na matsuwa gobe gari gari bai waye ba aka yi dambe. Don na san insha Allah rabbi gobe ana shiryo da za a kare da goyon kura.
Allah.
Insha Allah rabbi.
Eh, Bahagon Alkawoje, an ji Sangom da shigowarsa ya ce fa gobe sai ya ƙara buge Alƙanin Bello.
Da dan mai duka in Allah.
Ya a dakata, ai ma na san da me dukan. Na san da me dukan ne ma. An ji ya ce sai ya sake buge Alƙanin Bello. Wasu za su ce yaron ka ne ba yaron nan Sangom. Wasu za su ce a'a, kun shirya wata kullalliya ne wa Alƙanin Bello kafin ya zo. Me za ka ga 'yan kallo?
Babu wani kullalliya da mun ka shirya bacci, nasara ce mun ka nema ga Ubangiji, muna nema Allah ya ba mu sa'a. Ita ta kawai mun ka kulla, ba wani abu ba. Insha Allah rabbi. Kuma gobe Songol ya riga ya roƙe shi, kuma ya riga ya yi min alƙawari, ya riga na faɗa mai alƙawari da shi cika mini yayi, kuma ya ɗauka min wannan alƙawari cewa ba kwantar da hankalinka. Indo ya ce min baba indo haka ɗaila haka damu.
Bahagon Alkawoje, a wannan dambe da za a fafata, an ga ranar da Bahagon Alkawoje ya buge Alasan a wannan gidan damben. Kuma ranar shi ma Sangom ya buge a ranar kai da ka buge wa ka buge a wannan gidan? Alƙanin Bello ne ka buge a Sokoto ko? A Sokoto. Ranar shi kuma Sangon ya buge Alasan a Katsina. Sai gashi dukansu sun sha alwashin sai dai in ba za a ƙara haɗuwa ba. Alƙanin Bello ya alƙawarin cewa fa yanda yake neman tuwon da zai ci, kamar yanda ya maka ya ce yanda yake neman tuwon da zai ci, haka kuma yake neman ka. Haka kuma da aka zo aka fafata damban, haka ya shimfiɗe ka. To gashi ya sake wa Sangom irin wannan alƙawari cewa yanda yake neman tuwon da zai ci haka yake neman ka. Me zaka ce wa wannan batu?
To ai da ai ka san ana zo ana wayewa ne. Da ba mu san inda an ka dosa ba, sai yanzu mun ka gane inda an ka dosa. Ko ba ka sai ba mu san inda an ka dosa, sai yanzu mun ka san inda an ka dosa. Can da an yi abin da ka yi wa, sannan muna cikin aiwanci, amma yanzu kuma mun waye, kan mage ta waye. Allah kai mu jibi.
Menene kan mage waye? Wasu ba su fahimci me kake nufi ba.
Eh, to ai mun gano can duk abubuwan da ya faɗa burga ɗaita.
Me ya burga? A da ya burgan, da ya burga, dakata mana, da ya burgan a lokacin da ya burga akan ka, ai burgan ta ce tunda ya buge ka.
A to ai ka ji na ce ma eh mana burga kai, kuma na ce ma ai sannan kan mage bai waye ba, sannan ai ba mu waye ba, ba mu gane abin da ake nufi ba, burga ɗaita sai da bayan mun ka gano. To amma yanzu ina ma son
Me ka gano a burgar da Allah yayi bayan kuma ya buge ka a ranar da ya buge ka?
A to ai na riga na gano burga ɗaita, tunda ya ce dan me za ka kamar tashin duniya, to wani tashin duniya an kai, wani tashin duniya an kai, ina tashin duniya da an kai.
Shine ma yasa ka ji tsoro kace da kan ba kai dan ban.
A ba tsoro na ba, kawai kai dai abubuwa ɗaya da suka zamanto abin da za su zamanto. Amma ina maso idan an kai dan men an gama ko sasi mai dawa ko kuma in da mace na son nima a samin da shi.
Alƙanin Bello dan damba ne wanda duniya ta san da shi. Sangon kuma a batun da ya ce duka bai fi shekara 2 ma da fara damba ba. Wani irin ƙwarin gwiwa kake da shi akan Sangon ɗin nan a dambansa?
Ƙwarin gwiwa kai, ƙwarin gwiwa nake da shi in Allah ya sa yadda. Mun riga daga gida mun kai to haka manta daga gida mun kai to. Mun to Bargu, kuma Bargu ba ta da zuwa a yi suna. Yaro ko da mi ka zo an fi ka, Bargu kenan.
Alƙanin Bello ya ce a tsammaninsa baya a damban nan, a lissafinsa ba za ta wuce turmin farko ba. Zai kwantar da yaranka. Kai kuma a naku hasashen?
Eh, to ni ma in Allah ya so shi turmi farko ko to ni in Allah ya so ban yi tunani kuma a yi buga in buga har ya kai so biyu ko so uku wani bai kama ƙasa ba.
Wannan batu naka da kake, wasu za su ce akwai abin da Alƙanin Bello, Bahagon Alkawoje ya shirya. Me ka shirya?
Shirye-shirye kai. Shirye-shirye kai, na ba yaro na tireli sosai, kuma na riga na ba shi shawara mai kyau.
Wata irin shawara ka bai?
Shawara dangance ga dambe, a to wai bai abin da na faɗa masa in abin da shawara na bai
A shawaran ka ce ka are rataye shi ne ko kome?
A ni dai na ba shawara na tsakanin da shi da sai kuma Allah da ya sani. Na riga na bai training kuma mai kyau, kuma na bai shawara mai kyau, kuma mun riga mun fahimci duk abubuwa da suke.
Kuma in Allah ya sa da bari ka gani Ali, sai ka ce lalle ba, sai ka zo ka ce min ka ce lalle ba ko kai.
Yanzu kai garanti ka tabbata kana da akwai ƙwarin gwiwa cewa lalle Ali Kanin Bello zai ƙara kwanciya gobe?
In Allah ya sa yadda gobe Allah zai kai mu gobe, in Allah ya sa kowa zai gane da aka kwanci da yadda mai duka.
Eh, Bahagon Ali Kawoje, Sangom ya ce bayan Ali Kanin Bello wanda yanzu yake jira shine Bahagon Autan Mamman Junior Ramadan a yi kullum. Kana ganin wannan batu kai ma irin batun Sangom, shi ma kai ma irin batun sa ne da kai?
Batun son wani haka nan na. Batun son haka ne, magana shi duk ce in Allah ya sa yadda.
Kai ma yanda kake jiran, yanda yake jiran Bahagon Autan Mamman, yake jiran Junior, yake jiran a yi kullum, kai ma haka kake jiran su?
A'a, ni shi daban, ni daban. Saboda shi yanzu ya yunƙuro, ka fahimci Hausata, shi yana da hurumin jiran su, shi ya ce yana jiran su daidai na. Amma ni gaskiya yanzu babu wani ɗan dambe da nika jira. Maganan gaskiya. Ni kawai ni ta haɗa kawai idan bila mun lahiya, amma ni babu wani ɗan dambe da nika jira. Ko ba gaskiya ba? To babu ɗan dambe da ya buga wanda ban buge shi ba. Shi yanzu ya taso. Yana da hurumin ya waɗi ya yi abubuwa na yi. Ko ba gaskiya ba? Amma ni ko babu wani, babu ɗan dambe nan, duk wani ɗan dambe na ɗaya hannun shi babu wanda ya bugan ban buga ba, yana da wuya. Sai guda guda, ko ba gaskiya ba?
Wanne fata za ka yi wa 'yan kallo, musamman ɓangaren ku na Gurmaɗa? Ina so kai musu wani albishir ko alƙawari.
Dole ka Sai na koma gida, sai na koma gida. To jama'are, jango in Allah holli en, jango alal. In Allah holli en sabbungo na en cabbinana, Allah holli en, Joomiraawo mo dow holli en. Piran na on hakkunde Songo e Ali Kanin Bello. Ga Allah ko min era, mi toroɗon men elle Allah. Ballon men, toroɗon men elle Allah. Hanne fu laatiiɗo i waɗa yiɗi men e yonki muɗum, i giɗɗo Gurmaɗa, o giɗaɗo e Gurmaɗa, walla men duwawu o hanne to neɗɗo ɗaano waala e eela Allah. Allah hokka men, toroɗon men Allah, Allah hokka men, min keɓa, min jaramo e leydi. Jango to Allah holli en fu. Pira gadde ga waɗete, jango subaka nga waɗete, amma ga yaray ƙarfe 12, ga yara 12 ko ƙarfe 1 de ngal waɗe. Ga Allah ballon men duwawu. Himɓe ton wuro ton, indi itti ton wuro. Himɓe Kawoje leydi amen gaba ɗay. Gurmaɗa, on nana ko bataymi. Ballon men ga Allah duwawu, Allah hokku men sa'a, Allah wallu men, min keɓa jango, min ndena. On nani haala ko woni, o haala. O yo suka an kan o darata, baki no ñaami, no darira ko ñaame makko. Ko mota mo fotta, suka an o darata. Sannan ko o yahan noon, suka an on no o darata. Ko o ɗaani noon, suka an no o yiyata e gite makko. Ko o watta, ko aiki o watta, suka an no o yiyata e gite makko. To mi yiɗi ga Allah ballon men. Du'awu elanon men Allah. Allah hokka men. Min keɓa, min jaramo jango e leydi, min centinamo. Min jiɗi ga Allah ballon men, min centinamo.
Wasu za su ce ba su ji wannan yaren ba, fassara wasu.
E wonɓe to, e wonɓe tuba, e wonɓe to, e wonɓe tuba Alhaji Balabil. Alana ko batami Alhaji. Ya Allah Alhaji mi hinnuma Alhaji. Alhaji ko mi hinnuma Alhaji, Allah mi hinnuma. No ɓandu dottijo waɗi dama hina to Allah hoynu. Allah waddu sauki. Mi hinnuma ga Allah Alhaji, ballon men duwawu.
Gaya wa mutane da Hausa. Ba kowa ke jin wannan yaren ba.
Gaskiya abin da bai Hausa shi da Hausa. Abin ya riga ya yi yawa.
Fassara kaɗan.
To, hakan, na ce mutane da Allah da Annabi gobe ina gayyatan kowa da kowa a taya mu da addu'a, sannan waɗanda a kusa da kusa su zo su kalla, kada a ba su labari, su zo su gani. Kuma mu sai mu su taya mu ga addu'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Gobe za a yi wadda za a yi kare da goyon kura.
Za a yi ta ƙare ko?
In Allah ya sa.
To Sarki Ali Kanin Bello fa ka ji saƙon shi Bahagon Ali Kawoje, ya ce wai bayan ma Sangom ya buge ka gobe, shi ma sati na sama shi ma zai a ƙarasa maka kuɗi da shi, shi ma zai ƙara maimaita maka. In ji Bahagon Ali Kawoje, ba in ji ni ba.
Damben da aka yi bara ko bana na so a maimaita shi.
Eh, wancan baka shirya ba ko?
Eh.
Wancan baka shirya ba wanda da ka so ka fasa da
Ali dai, Ali dai kai kuma in ana sallah ba magana. In ana sallah ba magana.
Ga masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba dai, suna Aliyu Muhammad, kuma ku ci gaba da bibiyan mu a shafin mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram. Masu bin mu a YouTube za ku bibiye mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya TV. Masu bin mu kuma a Facebook za ku bibiye mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe, sannan da kuma Matatar Gaskiya TV. Haka masu mu a Instagram Matatar Gaskiya, masu mu a TikTok shi ma Matatar Gaskiya. Da haka kullum kamar yadda kuka saba, sunana Ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam. Sai mun haɗu gobe a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.